Ay fajtanibu hadha al-mazkur, ku nisanci wannan abin da anka ambata, domin an dunkule su ne an ba su lamiri guda. Allah ya ce ku nisance shi domin ku samu rabo. Sai Allah ya ce innama yuridu shaytan, abin sani kawai shaytan yana nufi ne an yuqi bainakumul adawata wal baghdha fil hamr, ya jefa adawa tsakaninku, shine ya jefa kiyayya, wal baghdha wato ya jefa adawa da kiyayya tsakaninku, fil khamri wal maisir, a cikin lamarin giya da caca. Sannan kuma wa yasuddakum an zikrillah, ya kautar da ku daga ambaton Allah, ya shagaltar da ku daga ambaton Allah, wa anis salati, kuma ya shagaltar da ku daga sallah. Fa hal antum muntahuna, idza ku hanu. Wannan ita ce aya ta ƙarshe da take nuna mi, ya take nuna haramcin giya. Kun san farko Allah ya fara ne an bi abin mataki mataki. Yas'alunaka anil khamr, kuna fahimta, suna tambayarka game da giya. To kun ga giya dama malamai suka ce an bi ta mataki ɗaya ɗaya har guda uku. To amma nan yanzu in kun kula an ambaci abubuwa guda huɗu, amma sai an ka kawo illoli biyu, an ka kawo illar giya da illar caca. Kuna fahimta me yasa aka bar guda biyu? Malamai suka ce illar giya da illar caca ita ce mahi muhimmanci, don shi Allah ya ambace ta. Kuma suna da illoli kashi biyu. Akwai illa wadda take ta shahi duniya, akwai illa wadda ta shahi addini. Wace illa ta shahi addini? Shine suna shagaltar da ku daga ambaton Allah. Kuna fahimta? Kuma suna shagaltar da ku daga sallah. Yanzu wanda ya sha giya akwai maganar ambaton Allah gare, akwai maganar sallah gare. Yaya aka yi ita kuma caca ta hana ka ambaton Allah? Shine wanda ya shagaltu da caca zai bata lokaci ne wurin wani abu wanda ba zikiri ba, ba istighfari ba, ba salati ba. Kuma caca za ta iya zama sababi na mi? Sababi na hana ka yin addini lokacin da ya kamata ka yi addini. Duk waɗannan al'amura suna da alaƙa da addini. Amma me yake da alaƙa da rayuwa? Shine Allah Maɗaukaki yake cewa an yuqi bainakumul adawata wal bagada, ya sanya muku adawa da kiyayya da juna. To ana son a nuna ma ko da kai baka da kishin addini, to akwai illar da kana gudunta, shine illa ta rayuwa. Ko da zaka samu mutum baya da kishin addini, bai damu ba in dan hana shi daga zikirin Allah, in dan hana shi daga sallah, bai damu ba, to yana gudun illa ta rayuwa. Komi zaman mutum dan duniya, to baya son ya samu matsala a rayuwa te, to za ta ja ma kiyayya. Ta wace hanya giya take ja ma kiyayya? Saboda lokacin da ka sha giya zaka taka mutuncin wanda bai taka ka taka mutunci ne ba. Lokacin da caca ta auku za ta iya haddasa faɗa, za ta iya haddasa kashe-kashe. Kuna ganin musamman irin abubuwan da suke faruwa, caca kowane irin nau'i, ta kowace kala. Don haka sai Allah ce fa hal antum muntahun, eh kuna bari, kun kasance masu bari. Don haka sahabban manzon Allah sun kace intahaina intahaina, mun bari mun bari. Don haka sahabban manzon Allah sun kabe kwararo kwararo, duk wanda adda wani shago na giya an ka fashe an ka tusuwa, duk wanda ya san akwai wata alaka tsakani ne da wasu kuɗi waɗanda suke da alaka da giya, sai suka je suka tudar. Kun ji masu imani na gaskiya. To yanzu malam ya kawo muna aya da take nuna mi, take nuna haramcin giya, haramci na ƙarshe da Allah ya yi akan giya. Sai kawo mana hadisin manzon Allah. Wa an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. La yazni zani, mazinaci baya zina, hina yazni, lokacin da yake zina, wa huwa mu'minun, yana da cikakken imani. Duk wanda ka gani lokacin da yake zina, to za a sonci cikakken imani da gare shi. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Barawo baya yin sata lokacin da yake yin sata yana da cikakken imani. Kuna fahimta? To kun ga shahid a cikin hadisin sai manzo Allah ya ce wala yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun. Mashayin giya baya shan giya lokacin da yake shan ta yana da cikakken imani. To kun ga waɗannan suna cikin hadisai da manzo Allah yake wa'idi ga irin wannan bannar, waɗannan kaba'irorin. To shahid a ciki manzo Allah ya ce mashayi giya baya shan giya lokacin da yake shan giya yana da imani. To ashe duk abin da za a ce baka da cikakken imani, domin kun ga mafi yawan malamai sai sun ka ce ana magana akan cikakken imani. An samu wasu malamai sun ka ce a imanin abbabu. Wannan la nafiya ce, korewa ta kai. La yazani zani hina yazani wa huwa mu'minun. Mazinaci baya zina lokacin da yake zina yana mumini, lokacin ba mumini ba ne. To in ba mumini na ba wane ne kenan? Kuna fahimta? To abin tambaya, wani ya ce kafiri. To abin tambaya, inda mutum zai mutu yana zina lokacin da yake yi, me hukuncin sa? Kuna fahimta? Kun ga nan ba ana nuhin wato hitar da mutum daga addinin musulunci ba.
Hadisai ne na wa'idi, akwai abubuwan da annabi ke idilaƙin kafirci da su, amma baya nufin hitarwa daga milla ta addinin musulunci. Kuna fahimta? Baya nufin mi fitarwa daga milla ta addinin musulunci. To kun ga wannan yana ciki. To amma sai malaman da sun ce a cikakken imani ake magana, duk wanda yayi ɗaya daga cikin waɗannan lokacin da yake yi baya da cikakken imani. To inda za ku fahimta, manzo Allah ce wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. To kuna cikin sahun sallah, sai kai ya sakaci da wayarka an yi sujuda, sai wani ya kada ta aljihu ne, kuma an ka ci gaba da sallah. Kuna fahimta? In an ƙara sallah, sallah ce ta yi ko ba ta yi ba? A to kuma wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, kuma ga inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kuna fahimta? Yanzu wanda baya da imani, Allah yana karɓa aiki ne? Allah bai karɓa aikin masu imani. Sai malamai suka ce duk irin waɗannan hadisan cikakken imani manzon Allah ke nufi. Duk mai yin su ko da yake yi baya da cikakken imani. To ko da cikakken imani ake nufi, ai duk abin da za a ce baka da cikakken imani ya kamata ka nisance shi ko bai kamata ba? Abdullahi bin Amr ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce alhamru Ummul khaba'is, giya ita ce Ummul khaba'is, ma'ana ita ce duk uwar bannatoci da kun ka sani. Faman sharibaha, duk wanda ya sha giya, lam tuqbal salatuhu 40 yawman, ba a karɓa sallati har kwana 40. Ku diba irin hukunci da an kawa dan giya, yayi sallat amma kuma ba a karɓa. Daidai yake da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya zo wurin boka shi ma ba a karɓa sallati har kwana nawa? Har kwana 40. To ya za ku yi kuma da hadisin da manzon Allah ya ce man ataka hinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo wurin boka ya gasgasta shi ga abin da ya faɗa, to ya kafirce ma abin da an ka saukan ma manzon Allah. Me an ka saukan manzon Allah? To kuma sai mun ka samu wani hadisi cewa wanda duk ya zo wurin boka kwana 40 ba a karɓar sallah ce. Yaya hadisan suke? Malamai suka ce eh, wancan ai annabi ya sa sharadi fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi ga abin da ya faɗa. Yanzu ya zo wurin boka ya ce akramaka Allahu adiba min a gani, shin lalura ga ina kuɗi ko ban kuɗi in san tayi? Sai an ka ja an ka ja an ka ce a ɗan jira, wasu na son ka biyo ka, kuma babu wanda ya bi ka in ba shi ba. Don haka ka je ka kawo rago yankan batta da 200,000 za a yi aiki. Shikenan an kare wancan. Yana dawowa ya ce eh, ni na san biyata ta aka to shi na faƙar kafara bi ma unzila ala Muhammadin. Amma mutum na bala'i ya koro shi shago ya kare ke, sai ya ɗauka jiha tana aka sai ya zo wurin boka. Don Allah mala a tashi tsaye, mutane makwabta na sun bi ni da bakayya da abokan kasuwanci na sun yi tsaye sai na kare, abubuwa sun lalace. Ya ja mai iskancin da ya kai mai kausa jirayya bayala inkis humra, ya girgiza kai. Ya ce ta ka kawo rago yankan batta. Ya hito ya ce iskancin banza, ko ni ba ina bi rago yankan batta ba. To shi da abba a karɓar sallah ce na kwana 40. Shi da ya hito, bayan ya hito sai ya ƙaryata. Amma wa ake son ya zo wurin boka? Wanda zai na ya zo wurin boka ya ce mai akaramaka Allahu ya abubuwan ga suke, sai ya ja ya ja ya ja yana ƙariya ce kahirin Allah, dama ta huwa ne in tabbata shin boka kake ko labari na, wallahi kahiri kake, ka ji tsoron Allah. To kaga irin wannan son aka yi shi zo don shi mi ya zo yi inkari ya zo yi mai na abin da ya kai. Amma in ka zo da nuhin ayi ma ka zo tsada ta hana ka biya, sai bayan ka haifo ka ce ƙaryar banza ko ni ina biɗar su, to kai na abba a karɓar sallah ka ta kwana nawa? Kuna fahimtar bambancin? To don haka shi ma wanda duk ya sha giya sai ya kwana 40 dole shi yi sallah, amma kuma Allah bai so shi a abin da uquba da an kai mai. Kuna fahimta? Me a gaba? Fa in mata wa hiya fi badanihi, in har yayi rashin arziki ya mutu, wa hiya fi badanihi, tana cikin ciki ne, to me zai faru? Mata mitatan jahiliya, ya mutu irin mutuwa ta jahiliya. Mecece mutuwar jahiliya? Tajbihin da manzon Allah ya nan ba yana nuhin ya mutu kafiri ba, ma'ana ya mutu cikin wani hali, mummunan hali. Yanayin da ya mutu ciki yanayi ne na domin mutuwa lokacin jahiliya me hukuncin ta? Me hukuncin wanda ya mutu zamanin jahiliya? Kusa ana cewa ai wanda duk ya mutu zamanin jahiliya ya mutu mi lokacin fatara ba aiko mai, a babu wani wanda ya mutu lokacin fatara. Duk wanda ya mutu ko jahiliya ko ba jahiliya ba, ɗayan biyu, ko ya mutu kafiri ko ya mutu musulmi. Saboda in dai ka ɗauka lokacin jahiliya kafin aiko manzon Allah, wannan zamanin da an kai tsakanin Annabi Isa zuwa manzon Allah, to duk wanda ya mutu wannan lokacin yana mai imani Annabi Isa annabin Allah ne ba Allah ba, Annabi Isa ba ɗan Allah na ba, to musulmi na, kuma in ya mutu aljanna yayi.
Duk wanda ya mutu wannan lokacin yana da itikadi Isa dan Allah na koko Isa dan Allah na arni na, in ya mutu wuta yayi. Kuna fahimta? To me ake nufi da ya mutu irin mutuwa ta jahiliya? Ma'ana ya mutu cikin wani hali na bata. Kuna fahimta? Ya mutu cikin wani hali na bata wanda ana ji mai tsoron ya fada cikin azaba. Allah ya tsare mu da irin wannan hali. Duk wannan wa'idi ne manzon Allah kai game da mi? Game da matsalar giya. Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzon Allah anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamru Ummul fawahish. Wato giya ita ce uwar alfasha. In kana bi uwa ga alfasha wadda duk sauran suna shigewa cikin ta, to ita ce giya. Kuna fahimta? Wa akbarul kaba'ir, kuma tana cikin mafi girman kaba'irori. Nan ba ana cewa giya ita ce mafi girman kaba'irori ba, a'a tana cikin kaba'irori mafi girma. Tana cikin kaba'irori mafi girma yana da bambanci da kace ita ce mafi girman kaba'irori. Kuna fahimta? Ya za mu fahimci wannan? Abinda ake magana in an ce ita ce mafi girman kaba'ira, to babu wani abu da ya kai ta kenan. To kuma kusa akwai abubuwan da sun kai ta ko? Da yawa. To amma na ana nuna ma tana cikin kaba'irori. Nan la yufidul hasar, ba ana nuhin a takaita ta cewa ita ce mafi girman kaba'irori ba. To mi Abdullahi dan Abbas ya jiya ga manzon Allah? Don haka man sharibaha waqa ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Man sharibaha, duk wanda ya sha giya, waqa ala ummihi, yana iya afkawa ga uwatai, wa khalatihi, kuma yana iya afkawa ga goggonai, wa ammatihi, yana iya afkawa ga ƴar uwar ubanai. Ashe kenan wannan yana nuna ma a ɗabi'ance yanayin giya, wanda ya sha giya zai iya yin komi, tunda zai iya komi. Duk dai waɗannan hadisan hadisai ne da suke tsoratarwa na cewa mi ka nisanci giya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mudminul khamri ka abidil wasan. Mudminul khamr, wanda yake matsetseniya da giya. Mudminul khamri bi ma'ana mulazimuha, wanda ya lazimci giya, tataccen dan giya da Hausa ko. Kun san akwai wanda saboda shahara te da shan giya shi har in ya sha bai mai, ta zama mai jiki, shi ba ta da bambanci da ruwan Coca-Cola gare shi, saboda ta zama jiki ne, abin ya zama mai. To wanda a haka ka abid wasnin, misali ne kawar mai bautar gumaka. To kun ga wannan tashbihi ana nuna mami, ba ana nuna ma kafirci ne ba. Ka abidi wasnin, kamar mai bautar gumaka. Mai bautar gumaka mina na kafiri na. Ana son a gwada ma sai ka kwakwalwarka ta hararo ma baya. Man sharibaha lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Duk wanda ya sha giya ba a karɓar sallah ce kwana 40. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mudminu khamrin ka abidi wasanin. Mai shan giya kamar mai bautar gumaka yake. Ana son a gwada ma wanda ka bautar gunki in yayi sallah ana karɓa. Misa ba a karɓa saboda baya da imani. To haka mashayi giya har kwanan nan 40 misali ne guda da mai bautar gumaka, don shi ko yayi sallar ba a karɓa, ba don yana kafiri ba, don ya sha giya. Kuna fahimtar yadda hadisan suke? Kaka ce a mudminu khamrin ka abidi wasanin, don haka kahiri na wallahi in dai yana tataccen dan giya na ban yi mai sallah, ban neman mai gafara. A'a, wannan tashbihi ana shabbaha shi na da rashin karɓar sallah tai, to ka abidi wasanin, kamar mai bautar gumaka zai yi sallar amma ba a karɓa. Wa an Abi Darda'i anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga sahabin manzo Allah Abi Darda'i, shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yadkhulul jannata mudminu khamrin. La yadkhulul jannata, baya shiga aljanna wane ne? Mudminu khamrin, mai macece ne da giya, ai mulazimuha, duk wanda ya lizimci giya to bai shiga aljanna. To idan muka kalli zahirin wannan hadisin yana kore ma dan giya aljanna, in ko bai shiga aljanna dan mina. To amma sai malamai suka ce abin da wannan hadisi yake nuhi mudminu khamrin la yadkhulul janna ai fi awwali marra. Kuna fahimta? Mai macece ne da giya bai shiga aljanna farkon al'amari sai ya fara biyawa wuta, waɗanda Allah ka ce labisina fiha ahqa, ba za su zauna cikin wuta wasu ƴan zamunna. Don Allah ka ɗauki misali ko da minti 10 an ka ce ka yi cikin wuta akwai matsala ko ba matsala? In kana son ka gane, don Allah in mun tashi karatun nan ka biya wani gidan burodi, ka roƙi mai gidan burodin, don Allah ran kai daɗe ka taimaka min in so ka hannuna cikin kusuwan nan minti 2. Wai saboda ka gano komi aka ce ma wuta. In ka soka hannunka wutar gidan burodi ta yi minti 2 an ka hissuwa, kila ko kai baka gane hannun in ba ɗahe yake gare ka ba, ba za ka gane naka na ba.
To ballanta na wutar Allah. Don haka wanda yake maceceniya da giya, annabi yana nuna ba zai shiga aljanna ba ma damar yan mutu yana shan giya, sai ya fara biyawa ina, sai ya fara biyawa wuta. Don haka wanda yan mutu yana shan giya, me matsayi ne? Sai mu ce yana cikin mashi'ar Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. In ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama shi mi shi mai, in ya ga dama shi mai rahama, in ya ga dama shi mai azaba. Don haka duk wani sako, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, duk wani sako da mutum kai, to ba za a tabbatar da yana wuta ba, saboda Allah na iya yafe mai. Wa an ka saba ma? To ana iya zuwa Allah ya ce duk abin da kai an yahe ma, wuce kawai, saboda yana da iko ga yin wannan. Amma me matsala? Saboda baka san kana cikin waɗanda za su shiga mashi'ar ba. Tunda ko baka sani ba, to kai ƙoƙari ka bar wannan abin da manzon Allah ya yi wa'idi. Abin da duk manzon Allah ya ce a bari, to ka bari, don baka da tabbacin kana cikin waɗanda za su shiga cikin mashi'ar Allah. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Duk waɗannan hadisan, duk da wasu malamai sun yi magana akan su, to amma dukkanin hadisan sun kai labari. Allah ya ji kan babban malamin musulunci Malam Nasiruddin Al-Albani, yayi musu dirasa ilmiya. Kuna fahimta? Dukkanin su, kowannen su hadisi ne hasan, wal hasanul ma'ruf durqan wa gadar rijaluhu la kasahihu ishtaharat. Don haka dai sun kai labari, hadisai ne ingantacci, ba su da tacewa. Wa an Ibn Umar qala, Abdullahi dan Umar Allah ya kare yadda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lu'inatil khamru ala asharati awjuhin. Allah anigiya ta huskoki guda 10. Walla ane ta kenan. Ma'ana Allah ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Jibrilu zo ka faɗa ma manzon Allah, Allah ni Allah in ji Allah na la'ani giya nau'in ta har guda 10. Don Allah in an ce Allah ya la'ani abu, ya kamata ka nisanta ko bai kamata ba? To shi na manzon Allah ka shelantawa lu'inatil khamru ala asharati awjuhin. Allah ani giya, ma'ana Allah ya la'ani giya ta huskoki guda 10. Bi ainiha, karan kanta, ruwan giyar, dindin na giya, la'ananne na da wurin Allah in ji manzon Allah, wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya huruci da son zuciya, abin da yake faɗa bai kasance ba sai wace wahayi na wanda an kayo gare. To annabi ya ce bi ainiha, ainihin ta ruwan giya la'ananne na. Nawa kenan? Ɗaya. Wa asiriha, da ma'aikacin giya. Duk wani kamfani da kasan kamfanin giya na haramun na kai aiki wannan kamfanin, ko da an garwaya ayi giya ayi wani abu daban, to manzo Allah ya ce la'ananne na. Ma'ana bi ainiha wa asiriha, ma'aikacin giyar, wa mu'tasiriha, kuna fahimta, da mai aikin da wanda ake wa, wa bai'iha da mai sayar da wa bai'iha wa mubta'iha, da mai sayanta da mai saysuwa. Ku diba wato fasaha ta manzon Allah. Ita giyar Allah aneta, Allah ane mai aikinta, Allah ane wanda aka wa aikinta. Mista manzon Allah ya faɗaɗa bayani. Kun ga dai akwai ita ruwan giyar la'anar ta daban, akwai ma'aikacin da shi aka sawa yana aiki kamfanin giyar don shi giyar, shi ma la'ana te daban. Akwai wanda ya kafa kamfanin wanda shi aka wa aikin, la'ana te daban. Akwai mai sayar da giyar, la'ana te daban. Akwai mai sayan giyar, la'ana te daban. Wa hamilaha, hadda dan dakonta, shi ma Allah ane shi, mai zuwa ya ja motar da an ka aza giya ya je ya kai wurin da za a raba ta, wal mahmulati ilaihi, da wanda ake kaima. Akwai wanda bayan ɗan dakon ya ɗauko ba akwai inda zai kai ba. In kamfani zai rarrabawa bayan masu aikin da wanda aka wa aikin da ɗan dakon da ya ɗauko, ai akwai wanda za a kai ma wanda shi zai ci gaba da rarraba ta ko sayar da ita. To shi ma Allah ane shi. Kuna fahimta? Wa akili samaniha, da mai cin kuɗin ta, mai cin kuɗin mi, kuɗin giya, wa sharibiha, da wanda zai shanta, wa saqiha, da wanda ka sabis na giya. Shi aiki ne kawai a ofis ɗinsu, in mai gida ya yi baƙi shi aka turawa, sai a diba a ga waɗancan mashaya giya na sai ya buɗe firish ya ɗauko musu giya ya zuba. Manzo Allah ya ce Allah ne ka. Don haka ana yin baƙi ofis ɗinku, mai gida ya yi baƙi, an ka ce a kawo giya, sai ka ce a wallahi ranka daɗe, ni kan ban kai giya. A ya za ka ce ba kai giya, ma'aikaci mun ka ɗauke ka. A manzon Allah da Allah ya aiko mai ya faɗa mai Allah ya la'ani duk wanda ke shayar da mutane giya, wallahi ban yadda in shiga la'ana saboda aikin. Shikenan, welcome, yana cewa an sallame ka. Don Allah baka jin daɗi a ce saboda manzon Allah wani ya sallame ka. Sallama ka a zo alƙiyama, kai a an kai ka bar aiki wuri kaza, ana ɗaukowa sai mala'iku su ce Allah wanga abin da yasa ya bar aiki manzon ka ya ce ka ayi kaza, mai gida ne ya ce sai an yi, sun kai faɗa yan rabu da shi. Ya kake tsammani? Jiniya ɗaya za a yi ma zuwa aljanna. Allah ya sa muna ciki. Ba kabbara ba, aiki aikace nan ake gano kahisun manzon Allah da kowa. Kuna fahimta?
Don nan ake gano ka su sai an samu wata ka'ida, ga mai gidanka ya ce kaza, ga manzon Allah ya ce kaza. Misali mai gidanka na ya shigo ga wuri, yana shigowa duk an ka tashi tsaye, kai ko ka san manzon Allah ya hana a tashi tsaye. To na ana son a gwada imanin ga a gani da mai gidan da manzon Allah wahi girma gare ka. Sai ka dan sosa kai ka tashi, ana hitowa a ce ustazu ya an ga ka ce to sai wallahi yana dan aika na gumi kenan, yanzu ya hima manzon Allah. Kuna fahimta? Ba a tasan ma kowa tsaye, in an ce kowa kowa, sai dai malamai suke cewa akwai inda rashin in baka tashi tsaye ba za a cutar da kai, to za ka tashi tsaye ba don yadda da tashi tsayen ba saboda cutar da kai. Misali ka zo kotu ana jiran alƙali ya taho, alƙali na tahowa sai kai zaman ka sai ce a wuce mai da kai wata 3. Ka ja muna jidali, in mun ka tambaye ka ce hadisi ya inganta, sai mu ce to baka fahimci hadisin ba. Nan ba hadisin aje shi za kai baka da iko. In ko kana da iko na kai haka kai hankurin wata 3 gidan yariya, mun ka gane ka da naira 20 cikin aljihu, ga hoto nan manzon Allah ya hana. Kamata ya duk hoton da aka naira 1000 ka mu gani ne. Sai ka ce a wanga hoto da aka naira 1000 banda iko don shi ne bashi, sai mu ce to kotu baka da iko ka bar shi kakka ja muna bala'i. Don ko gobe suna koma kai ka. Amma in ka san babu wannan matsalar irin dai wannan ta mai gida ya shigo wanda ka dan ba da na gumi da shigowa ce, ba haka 'yan siyasa ka yi ba. Shi wanda an ka zo inda yake zama ne yake cikin gida sai ya tara ku kun cika falo ne, sai dan kanzagi ne ya zo ya ci ranka ya daɗe sun taru. Da mallaman da jahilan yana hitowa kowa sai ya miƙe tsaye. Ya an ka miƙe sai a koma a zauna, shi ma sai ya zauna sai ya fara magana ɗaya bayan ɗaya. Don haka maganar a gaisa babu, ko kana ce mai assalamu alaikum yana kana lahiya, kana lahiya. Kuna fahimta? Kai kana bi ɗaya amsa ma sallama a gafarta muku zunubanku, shi ko yana cewa kana lahiya saboda jahili na bai san komai na addini ba. To kun ga tsakani da Allah kamata duk inda kake a gane ka da addininka, wanda zai son ka ya so ka. Misali wani babban basaraki na za kuna inda yake, kuna shiga wuri ne sai ka tasamma kujera ce kai ka miƙa mai hannu assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutane na faɗuwa gurhani kace kai tashi manzo Allah ya hana. A ce a shi sabbe, a ce in ga manzon Allah ba a ganin kowane sabbe ne, mai gida yana da girma gare mu amma manzon Allah ya hi shi girma. Amma tsakani da Allah kuna zuwa duk kun haɗe burhan shikenan, tun nan sai Allah ya ɗebe malamarin ku albarka. Kuma wallahi duk wanda ya riƙe addini ko ina zai yi kwarjini zai yi izza. Duk wanda zaka ba hannu in bai amsa hannunka ka ce yakka mana, duk buƙatar da ka zo da ita inda yake Allah na biya ma wadda ta hita. Don haka kakka yadda ka bar addinin kawai a ce don Allah kaka kawo muna matsala, kai ustazu kake, kakka yi muna gauni wurin buƙata. A'a sai kun zo ku faɗi ɗin, ku yi ruku'in, ku yi sujuda, ku yi komi, ya ce muku sai an duba, kuma ba a dubawa, Allah bai bari a duba. Don haka dai wasaqiha ma hiyal khamru. To tunda mun ji abin da ake hukunci hukunci akan giya, to wai mi aka ce magiya? Mal ya ce an Ibn Umar qala, Abdullahi dan Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ka sa maye giya ne. Ku diba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don kan wani ya ce sai burkutu ko sai wadda an kai da dawa ko wadda an kai da kaza ko wadda an, manzon Allah ce kullu muskirun khamrun, duk abin da ka sa maye, kullu muskirin, duk abin da ka sa maye khamrun giya na. Jama'a daga ta shigo ko bata shigo ba? Totalin ya shigo ko bai shigo ba? Benylin ya shigo ko bai shigo ba? Shisha ta shigo ko bata shigo ba? Kai ko kashi ka zo ka kama sunsuna har kai maye yanzu ya zama giya gare ka. Ba akwai irin waɗannan ba da masu sunsuna kwata kwata fa. Akwai waɗanda in tsiya ta yi tsiya hetur aka kama tsomawa ana sawa ga baki, saboda dai ka wai dai ka dai wai dai ga wuta dole sai ka shiga. Kuna don shine don Allah in ba shi ba miza ka ji ga kwata in ka shaƙe kwata, miza ka ji ga hetur in ka wai ku diba fa magani ho da an kai na mura, shi mallam Bahaushe ka ta zubawa ya ta zubawa ya kade ya kade ya sha ya koma sha ya sha don ya bugar da shi. To sai manzo Allah ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ka sa maye giya ne, wa kullu khamrin haramun, dukkanin giya haramun ce. Aisha Allah ya ƙara yadda da ita ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil biti, an tambayi manzon Allah ga albiti ce me, kamar ka ce me albiti, sai yake shine wa huwa nabizul asal, shine tsime na zuma. To yaya abin yake? Wa kana ahlu yaman yashrabunahu, mutanen Yaman suna sha ne, suna amfani da shi. Sai an ka tambayi manzon Allah, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kun ga an tambayi manzon Allah anil biti, ya ba da hukunci game da irin wannan tsimen na zuma da ake sha. Sai manzon Allah ya ba da hukunci am. Sai manzon Allah ya ce kullu sharabin askara fa huwa haramun, duk wani abin sha da ya sama ya to haramun nan. Don haka ko cimi na ko mina, duk abin shan da ya samaye hukunci ne, mai hukuncin sa shine haramun. Yanzu an baka wani abu da zaka je ka auna, in dai abu kaza yana sa maye to kakka ma sha shi.
Me hukunci ne a addini? Haramun. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda da shi ya ce qama Umar alal minbar, Sayyidina Umar bin Khattab ya tashi tsaye bisa ga minbari fa qala, sai ce amma ba'd, bayan haka nazala tahrimul khamr, wato haramcin giya ya sabka, wa hiya min khamsatin, wato lokacin da ayoyin haramcin giya sun ka sabka, wa hiya ita giya min khamsatin, ana yin ta da abubuwa guda biyar. Don a gwada ma da komi an kai abu in ya ba da maye hukunci ne hukuncin giya. Lokacin da ayoyin sun kasabka ana yin ta ne da abubuwa guda nawa? Guda biyar. Al'inab ana yi da inabi, wattamri ana yi da dabino, wal asli ana yi da zuma, wal khinda ana yi da alkama, wash sha'ir ana yi da sha'ir. To sai Umar ya ce wal khamru ma khamara al aqal. Wal khamru kai in kuna son ku san abin da a giya ba da mi an kai ta ba, ko da gero ko da dawa ko da masara ko da mi an kai ta, abin da za ku ɗauki ƙa'ida wal khamru ma khamara al aqal, abin da a giya duk abin da ya kawar da hankali, abin da duk ya ruhe ma hankali, ka ɗora ma shalo, ka ɗora ganin mutum guda matsayin mutum biyu. Kuna fahimta? To shikenan wal khamru ma khamara al aqal daga bakin wa Umar dan Khattab. Wa an Nu'man bin Bashir qala, Nu'man bin Bashir Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min al khinda khamran, daga fa alkama akwai giya, ma'ana ana giyar alkama. Wa min ash-sha'iri khamran, haka ma daga sha'ir akwai giya. Wa min az-zabibi khamran, haka ma ga zabibi akwai giya. Wa min at-tamri khamran, ga dabino ma akwai giya, ana giyar dabino. Wa min al-asali khamran, haka ma akwai giyar zuma. Ma'ana ana gwada ma a wannan lokacin da waɗannan suke amfani, to sai ka ɗauki ƙa'ida ama, duk wani abu wanda yake da wannan siffa hukunci ne guda da giya. La farqa baina qalilil khamri wa kasirihi, babu bambanci tsakanin hagiya yak kadan da mai yawa. Babu bambanci tsakanin wanda yayi ja guda ga daga da wanda ya sha moli guda. Kuna fahimta? Haka ce dan guda dan guda duk hukuncin ku guda. Ba bambanci tsakanin wanda ya ce ni dai ina jin labarin giya ga dan lasamin injiya, ba bambanci da wanda ya sha dindi guda. Ba bambanci tsakanin dan kadan da mai yawa. An Abdullahi bin Umar qala, Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da yake sa maye haramun na, wa ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun, duk abin da mai yawa ne ya sa maye to dan kadan ne haramun ne. Abin da mai yawa yana sa maye to dan kadan haramun na, kakka ɗauka to dan kurbawa ne ni ban yi maye ba. Kuna fahimta? To hukunci ne guda da mai yawan duk hukuncin su guda. Aisha Allah ya ƙara yadda da ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da ke sa maye haramun na, wa ma askara al-faraqu, duk abin da mai yawa ne ya sa maye shine wa ma askara al-faraqu minhu fa mil'ul kaffi minhu haramun, duk abin da mai yawa ne ya sa maye to tahin hannu ne haramun ne. In dai sai an sha da yawa ya ka sa maye, amma in dan kadan na bai sa maye, sai manzo Allah ya ce to ko dai da tahin hannu ka dan afa shi ma haramun ne. To balle yanzu ƙwayar da akwai yanzu in ka sha ɗaya da tahin hannu ai ko tashi baka iya yi. Wai kusan bala'i fa na mallam Bahaushe yanzu a kurkura suka kurkurawa. Kaga mutum ya kurkura wallahi shina tahiya shina faɗuwa, yayi tulluba tsullu zahi ya taso mai. Don Allah baka mutu, baka gudun ka mutu cikin wannan hali. Mal ya ce haddu sharibil khamr, hukunci na mashayi giya. Wai duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ma ababin da waɗannan abin hukuncin su da giya. To yanzu ana son a gwada ma hukunci na duk wanda ya sha giya. Wa iza sharibal mukallafu muhtaran, idan baligi ya sha giya kuma bisa ga zabi ne, ba yaro na ƙarami ba, in yaro ƙarami ya sha dindi guda na giya babu abin da za a yi mai, sai dai a dan tsawatar da shi a yi mai tahzir. Amma dai babba wanda abbaligi in ya sha giya, giyan nan kuma muhtaran bisa ga zabi ne, ba ruwa na ya zo ya isko tukunya irin wanda aka yi ƙasa Hausa a zuba ruwa ga tukunya saboda Allah wani ya lababa ya sa roci ciki ba. Dattijo ya zo ya ahi kohi guda sai aga dattijo ya fara haka. To kaga ba bisa ga zabi ba, a'a muhtaran bisa ga zabi. Wa huwa ya'lamu annaha khamrun, kuma yana da masaniyar giyata, ba bai da masaniya ba, ba irin shegan takagga da yara kai wurin ajin gina ba. An zo ajin gina su samu roci su sa cikin dawo a sa kankara a yi komi, sai a ce baba bismillah Allah ga ya hora ga ka sa albarka. In wani ustazu ya matsa musu da cewa su ji tsoron Allah daga haramun ta ba a kaza, sai sun zo ajin gina sai a ɗebi kohi guda a ba yaro a ce kai ma baba ka ce sa albarka. Baba ya daɗe da dibin kohi ya shanye kayan ajima sai kaga baba na haka. To kun ga a'a bai sha giya ba. Wa huwa ya'lamu annaha khamrun, ya san yana da masaniya na cewa giya ta. Wala ustazai sai kun zama wayayi, dan in ba ku zama wayayi ba za a bashe ku. Yanzu har suka ba ustazu In kan matsa da gauni sosai ga unguwa, sai su laɓaɓa sai su soma akwai ƴan alewa na nan ƴan ƙarama, giya ta tashin hankali. Sai a ɗan jim'o jim'i guda a ce a kana maka Allah ga ɗan abin gade ɗauran aure na za a yi, amma malam ko baka samu zuwa ba. Ce to Allah ya sa albarka. Kai da gauninka wandon ka haga ƙauro, ka buɗe guda biyu ka kaɗa, sai a fara ganin kana haka. Sai su daɗa su yi ma bidiyo, su ce shege ustazu shi ma yana ɗan taɓawa, kuma wasu sun ka baka alewa. Don haka wallahi ba kowa zai kai ma irin wannan alewa ka kaɗa ta baka ba, sai ka zama mi in an baka ka yi godiya, ka gode saboda kasu ce kana tuhumar su, amma ka dibe su da ka gane su da ɗan tuntayen nan ga kai ka san akwai ayat tambaya. Amma yan ustazai da yan uwanka ka san ba za su zalunce ka ba. Don haka wa huwa ya'lamu annaha khamrun julida 40, sai ai mai bulala 40. Fa in ra'a al-hakimu ziyada falahu zalik. In shugaba ya ga ya kamata a ƙara mai daga 40, yana da wannan dama a shari'ar Allah, ila 80 har zuwa bulala 80. Limara wal Husayn bin Munzir, saboda abin da Husayn bin Munzir ya ruwaito, anna Aliyan jalada Walid bin Uqba fil khamri 40. Ali ibn Abi Talib yawa Walid bin Uqba bulala 40 lokacin da anka kama shi ya sha giya. Sun maƙala, sai kuma ya tashi yayi bayani, ya ce jaladan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 40, manzon Allah yayi bulala 40, wa Abubakarin 40, Abubakar yayi 40, wa Umar 80, Umar yayi 80, wa kullu sunna, wa kullun sunna, kowane sunna ne. Wa hadha ahabbu ilayya, wa hadha lamirin hadha ya'udu ila 40, wa hadha amma 40 ɗin nan ahabbu ilayya, su sun kai soyuwa gare ni. To ya za mu fahimci wannan? Yanzu shi Ali an kawo mai yawa dan giya Walid bin Uqba bulala 40. Bayan yayi mai bulala 40 ya ce manzo Allah yayi 40, Abubakar yayi 40, Umar yayi 40, manzo Allah yayi 40, Abubakar yayi 40, Umar yayi 80. Kuna fahimta? Sai ce wa kullun sunna, kuma kowane sunna na. To me za mu fahimta? Shin na annabin 40 sunna, na Umar 80 sunna? Kuna fahimta? To abin da ya kamata ku sani, ita giya tana cikin matsalar da malamai suka yi saɓani, wai hukuncin da aka wa ɗan giya haddi na ko ba haddi ba ne? Akwai abin da an yi ijma'i akan haddi na, kamar mi? Kamar ƙazahi. Kuna fahimta? Wanda duk yawa wani ƙazahi, bulolin da za a yi mai guda 80 ijma'i na malamai haddi na. Kuna fahimta? Kamar zina, bulolin da za a wa mazinaci in bai yi aure ba guda 100, duk malamai sun yi ijma'i mina na haddi na. Kamar mi? Kamar kisan kai. Hukuncin da za a wa wanda ya kisan kai a yi kisasi, duk malamai sun yi ijma'i shi ma haddi na. To ɗaiɗaikun su ɗaiɗaiɗai har guda bakwai waɗanda kun ga malaman fiqh suna kulla babi a kansu, dukkanin su malamai sun yi ijma'i akan cewa waɗannan, kamar ɓarawo, hukuncin da aka yi mai na yanke mai hannu, malamai sun yi ijma'i akan haddina. Amma kamar ɗan giya, hukuncin da aka yi mai haddina ko ta'aziri na, wato ana ladabtar da shi na mina na, wasu malamai sun kace ba haddina ba. Me hujjar suna cewa ba haddi ba? Sun kace yan haddina to duk duniya ba wanda zai ragewa. Yanzu ba zai yi a kama mazinaci saurayi kace bari kai mai bulala 110 ba, bai yiwa. Kuna fahimta? Suka ce to tunda ko an ka samu Umar yayi bulala 80, ga manzon Allah yayi 40, kuma Ali ya ce dukkaninsu sunna na, yana nuhin kenan ba haddi na ba. To duk abin da ba haddi ba ko, to shugaba na da damar ya ga abin da ya dace wannan lokaci, mi zai sa a bar irin wannan sabon. Don haka sai Umar ya diba ya ga menene haddi mafi karamci cikin dokokin shari'a, sai ga bulala 80 su an mafi karamci ga wanda ya kazafi, shi an na ƙasa. Sai Umar ya ɗauki bulala 80 saboda ya ga matasa na shanya 40 40. Don haka bari a kai su 80 tunda ba haddi na ba, tsoratarwa na ake don a hana sabon, sai Umar yayi 40 yayi 80. Kuna fahimta? Don yan haddi na ba zai ƙara ba. Kamar maɗigo, akan ma yar maɗigo, hukuncin da za a yi mata haddi na ko ta'aziri na, malamai suka ce ba haddi na ba, ta'aziri na. Abinda a haddi, abin da adda nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah, manzon Allah ya ce wanda yayi kaza a yi mai kaza, to ba a karawa daga da manzon Allah ya ce. Ko an samu wani ya kara ga na manzon Allah, sai a dora manzon Allah a ɗauki cewa shi yayi kuskure. Kuna fahimta? Sannan ko ba a ijma'i bayan mi? In ga nassi, to in ga nassi ana maganar ijma'i, dama ina ijma'i ka tahowa. In mun ka samu babu a alqur'ani, babu a hadisi, sai mu ce to mu diba akwai ijma'i na sahabbai akai. To in ga qur'ani ga hadisi ana maganar ijma'i?
Don haka hukuncin giya yana cikin abin da malamai sun kai saɓani game da hukunci ne, haddi ne ko ba haddi ba. Magana mafi inganci ba haddi ba ne. Kuna fahimta? Wa iza takarrara shurbur rajul shine wa iza takarrara shurbur, kuna fahimta? Wa iza takarrara shurbur rajuli, idan mutun ya maimaita shan giya, ya sha ɗai, ya sha biyu, ya sha uku, ya sha huɗu, wa hudda fi kulli marra, an kai mai haddi kowane shudi guda, summa shariba, kuma ya sake sha, fara al Imam qatalahu, sai liman ya ga ya kamata a kashe shi, falahu zalika, yana da dama ne ya kashe shi. Duk wannan yana ƙara hito ma da cewa mina na ba haddi ba ne. Don in haddi na da an yi mai dokar da Allah ya ce ko gobe koma ita za a yi mai, ko gobe koma ita za a yi mai. Amma yanzu idan ya sha, ya sake sha, ya sake sha, shugaba ya ga kai wannan dan giya bai barin shan giya kuma zai bata mana matasa, don yana da kuɗi, yana iya zuwa ya sai musu, to a kashe shi. To me hukuncin wannan? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sakara fajliduhu, idan mutu idza sakira fajliduhu, idan mutu ya shayi maye to ku yi mai bulala. Bulala nawa kenan? 40 ko 80. Fa in ada fajliduhu, in ya koma ku yi mai bulala. Fa in ada fajliduhu, in ya koma ku yi mai bulala. Sau nawa kenan? Sun maƙala fi rabi'a, ga na huɗu ya ce fa in ada fajribu unqahu, in ya koma ku sare kai ne. In an sare kai ne an kashe shi ko ba a kashe shi ba? To babban matsala, hadisin ya inganta. Duk kai da komo da malamai sun kai hadisin dai ya kai labari, hadisin ya inganta, sai dai nan da manzon Allah ya ce fadaribu unqahu, kun ga wata ruwaya faqtuluhu, ku kashe shi, sun ka ce daidai yake da falyuqatilhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ya zo zai gittawa gabanka kakka bar shi in kana sallah. Idan ya ki bari ya ce sai ya gitta, manzon Allah ya ce falyuqatilhu, ashaddu daf'a ake nuhi. Don haka nan ma wasu malamai sai suka yi tawilin hadisin, sun ka ce a tsananta mai hiye da abin da an kai mai na buloli baya, a yi mai wata ukuba. Shine ma'anar wannan, ba ana nufin a kashe shi ba. To amma tun da hadisin ya kai labari, wannan ijtihadi na shugaba in ya ga dama ya yi kisa bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzon Allah ba. Don mi? Saboda hadisin ya inganta. Waɗancan da sun kai waccan magana sun ka ce ba a nufin kisa, abin da ake nuhi wato a tsananta mai don ya bari. Sun ka ce to ai an samu wanda ya maimaita shan giya zamanin manzo Allah, ba mu ga manzo Allah ya kashe shi ba. Da ko wannan hukuncin annabi ka nuhi shi zai fara dabbakawa. Sun ka ce to ai ba ku lura da ko so nawa ba, sau uku duk annabi ta ya ayi bulala, amma na huɗu ya ce a kashe ku, kawo inda wani yayi har sau huɗu. Kuna fahimtar wannan? To kuma akwai malaman da sun ka ce akan cewa shi wannan hukunci na kashe dan giya mansuhi na, an shahe shi, saboda wata ruwaya ta babban malami Imam Zuhuri da ya kawo. Kuna fahimta? To amma dai wato ba abin da yake da wuya kamar da'awar annasi wal mansukh. Ba za ka ce hadisi kaza ya shahe kaza ba, sai mi? Sai kana da tarihi. Yaushe an kai magana kaza, lokaci kaza, to da baya kuma sai an kai waccan ta riga waccan, to sannan za ka da'awar hadisi kaza ya shahe kaza. In baka da wannan tarihi ba za ka yi da'awar ba. Bima yazbutul hadd, da mi haddi yake tabbata? Wa yazbutul haddu bi ahadi amrayni, haddi yana tabbata da ɗayan abubuwa guda biyu. Al-iqrar, na farko shine huruci. Da kanka ka zo ka ce na sha giya, to wace shaida za a bida? Al-iqraru aula min ash-shuhud, ba sai an tafi bida shaida ba. Na biyu, shahadatu adlaini, shaida ta adillai guda biyu. An samu mutum biyu sun ba da shaida lallai mun ga wane ya sha giya, shikenan za a yi mai hukunci. Male to kun ga cewa al-iqrar sai kuma shahadatu adalaini. Huruci, in yayi huruci ba a buƙatar komi. Shahadatu adalaini, shaidar adillai guda biyu. Ita mami to akwai wani abu da malamai suke cewa to shi meye hukunci ne? Mutum na kai baka nan ya sha giya, amma ko da ka tode sai ka isko yana aman giya. Me hukunci kai yanzu in ka zo ba da shaida? Me hukunci ne? Za a yi mai hukunci? Gashi dai yayi aman giya, za a yi mai hukunci? Kun dai san babu yadda za a yi shi aman giya sai yayi, sai ya shata. Shine malamai suka ce ba za a yi mai hukunci ba sai an nemi ya kawo dalilin da yasa yayi aman giya. Ya ce wallahi wasu sun kai attacking ɗine da bindiga, sun ka ce ya sha dindi biyu wallahi ko su halbe shi. Ya kawo shi ko bai kawo ba? Ya kawo. Ko kuwa wallahi shi iskowa ɗai yayi, wallahi ya aza ko ruwa na ko da ya ɗauka ya shanye, ashe wani shedani na ya zube kohi, ya zube dindi guda na giya cikin kohi ya ɗauka ya sha, bai san ita ba. Ita ta ma bacin rai yasa ya amanyota. Dalili ne ko ba dalili ba?
La yajuzu du'a ala sharibil khamri, bai halatta mugunyar addu'a, du'a'u ala, ba a ce du'a'u li sharibil khamri ba, du'a'u ala sharibil khamri bai halatta ayi mugunyar addu'a ga mashayin giya. Kaga mutum dan giya naka ce Allah shi ɗebe mai albarka lalatacce dan giya na, a'a, jarabawa ta Allah ya jarabe shi, in zaka addu'a yi mai addu'a ta alkhairi, Allah ya shiryar da shi, ka ja shi kai mai nasiha. Kuna fahimta? An Umar bin Khattab anna rajulan kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya ce wani mutum ya kasance zamanin manzon Allah, kana ismuhu Abdullah, kana ismuhu Abdullah, sunan wannan mutum Abdullah, wa kana yulaqabu himaran. Iko Allah, ana mai laƙabi da himar, haka aka yi mai laƙabi. Kuna fahimta? Wa kana yulhiqu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi mutumin yana ba manzon Allah dariya. Kun ga ko ina ba a rasa kowa da aiki ne, shi kawai in ya zo iyaka shi zo shi yi wani abu ya ba manzon Allah dariya. To kaga yana da wata falala ko bai da? Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad jaladahu fi sharabi. Manzon Allah ya sa an yi mai buloli saboda giya. Ya sha giya an haka kawo shi wurin manzon Allah, annabi ya bashi yasa an kai mai buloli. Fa utiya bihi yawman, wata rana sai an ka zo da shi. Fa amara bihi fajuli, da annabi ya umurni an kai mai bulala. Fa qala rajulun min alqawm, sai wani mutum cikin mutane ya ce Allahumma al'anhu, kai Allah dai ya la'ane shi. Ma akasara ma yu'ta bihi, ma akasara ma yu'ta bihi. Wato kalima ce ta mamaki, kalimatu ta'ajjub. Abin mamaki yadda ake yawan zuwa da shi shine ma akasara ma yu'ta bihi. Abin mamaki irin yadda ake yawan zuwa da shi. Kuna fahimta? Laraba suna amfani da irin waɗannan kalmomi. Kuka ji sun ce kamar irin lafazin da Ibn Hajar ya amfani da shi, ce akarin bihim warisan wa maurusan. Yi mamakin su waɗannan sahabban warisan wa maurusan, wanda an ka gada da waɗanda sun kai gadon. Wato abin mamaki in ka kalli kazar kazar na kai addini na wanda an ka gadan shine manzo Allah da waɗanda sun ka gada. Don haka irin wannan na ma aka sara ma yu'ta bihi, abin mamaki irin yadda an kai aka yawan zuwa da shi wurin manzo Allah. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce la tal'anuhu, kai kakkula ane shi, ga hoshi ya sha giya an yi mai buloli. Manzo Allah ce kakkula ane shi, fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ina rantsuwa da Allah ba abin da ni sani sai wace yana son Allah yana son manzon Allah. Kuna fahimta? Wai duk don a gwada muku baka san ajiyar da Allah yayi ba. Yana yiwa yana wani sako amma kuma yana da wani abu na alkhairi gehe. Don haka wannan saƙon da ya kai kakka yanke mai ƙauna tsakani ne da Allah, sai kai mai abin nan ya tuba, kai mai wa'azi, ka kawo mai ahadisul wa'id. Domin shi kuma lokacin da an kaga wani na sako ba a kawo mai hadisan da suke nuna kwadaitarwa zuwa a za a razanar da shi. In an ka razanar da shi sai kuma a buɗe mai ƙofar mi ƙofar tuba. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Aba Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi yake cewa utiyan nabi sallallahu alaihi wa sallam bi sukuran, an zo manzon Allah da wani dan maye, fa amara bi darbihi, sai annabi ya umurni a bashi a yi mai buloli. Fa min naman yadribuhu bi yadihi, cikin mu akwai wanda wato yake bugun sa da hannunsa. Wa min naman yadribuhu bi sawbihi, akwai wanda yake bugun sa da tuwahinsa da yan riga ya sa ya buga. Falan man sarafa, yayin da ya juya, qala rajulun, sai wani mutum ya ce malahu akhazahu Allah, mis samu wanga yake shan giya har aka kawo shi gaban manzon, akhazahu Allah, Allah dai ya kaskanta shi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la takunu auna shaytani ala akhikum, kai kakku zama mataimakan shaydan ga dan uwanku. Bai kamata ku ce Allah ya walakanta shi ba. Bannar da yake ku roki Allah ya yafe mai, ai abin da yayi ba ku ya saba ma ba Allah. Ku yi mai addu'a Allah ya shiryar da shi. Kuna fahimta? Duk wannan yana nuna ma ba a ruhe ma bayi ƙofar tuba. Kuna fahimta? Ba a ruhe mami, ba a ruhe ma bayi ƙofar tuba. Sai mu tsaya nan ko? Abinda ɗaya zancewa gare ku shine abu na farko, don Allah mu tashi mu sa bayin Allah ƴan uwanmu cikin addu'a. Musibobin da annan suna sabka gare su ba wanda zai ɗauke musu su sai Allah. Sababi da ake son a yi riko da shi an ƙi riko da shi, to ku sa su cikin addu'a Allah shi yi musu mahita. An yi jan kunne, musamman an ja kunnen gwamnatin jihar Sokoto cewa su ji tsoron Allah su ɗauki mataki, ba mai iya kawo tsaro sai Allah, amma akwai sababi ko babu?
Wanda ya ce babu sababi, ku ce ya faɗa ma gwamna ya jaye jami'an tsaro da gwamnan hawa, ya ce ai mai addu'a Allah ya tsare. Allah bai tsarewa sai an yi riko da sababi. Kun san in ba ku manta ba, rana wata yau ranar Lahadi na ba ku bayani game da wani abu da ya kwaru na ta'addancin 'yan ta'adda a garin Dimbisu. Ni faɗa muku sun zo sun ɗauki wani Jamilu, sun ɗauki wasu mata, ba su ba da waɗannan mutanen ba sai da an ka ba su kuɗi sama da naira miliyan 20. Ranar Lahadin da ni yi wannan karatu wannan masallacin, ranar sun ka koma cikin garin Dimbisu sun kaɗo mutum ya 20 cikin birnin Sokoto. Maganar da nake muku yanzu suna can hannunsu. Mista sun ka dawo sun ka ɗauka saboda sun latsa garin, sun gano akwai kuɗi garin. Don haka yanzu sama da mutum 20 suna can hannun 'yan ta'adda. Bayan haka shekaran jiya sun ka zo cikin garin Giyawa, sun ɗauki mutum sama da 30, sun kashe wasu. Don Allah akwai baƙin ciki ko ba baƙin ciki? Yanzu da satin da ni yi karatu ran Lahadi zuwa yau akwai mutum sama da 150 hannun 'yan ta'adda a birnin Sokoto. Local gamman da a gabacin Sokoto an ɗau mutum sama da 150. Yanzu da garin Dimbiso da garin Giyawa sama da mutum 100, sama da mutum 50 suna hannun 'yan ta'adda. Yanzu maganar da nake muku, abin mamaki in ka koma shekaran jiya ba na yi muku magana akan Gwadabawa ba? Ni faɗa muku garin Bati an zo an ɗauki matan wani bawan Allah da ake kira Alhaji Musa, an tahi da su, an zo an halbe wani Zayyanu, an halbe. Ni faɗa muku mutanen da an ka halbe. To bayan na yi wannan, saboda 'yan ta'adda su gwadi babu gwamnati jihar Sokoto, sun hakoma cikin Gwadabawa garin Bati. Kusa abin da sun kai shi Alhaji Musa nan da sun ka ɗau mata ne guda biyu suna can hannunsu, sun hakoma ɗiyate na aure cikin garin, sun ka zo sun hakoma sun ka ɗauki ɗiyate. Don Allah irin wanga bakin ciki bai kashe shi? An ɗauki mata ne fa guda biyu, ana ciniki a kai kuɗi, sun ka sake dawowa ɗiyate na aure wani gida, an ka gama. Yanzu da uwarta da kishiyar uwarta da ita duk suna can hannun 'yan ta'adda. Na faɗa muku sun halbe wani Zayyano cikin garin Bate, sun hakoma sun ka ɗauki matar wane sun ka wuce da ita, sun hakoma sun ka ɗauki matar wani Abdu shi ma sun ka wuce da ita. Wai duk wanga abin da aka yi, gwamnatin jihar Sokoto tana nan tana kallon su kawai, babu abin da ta yi. To abin bakin ciki, kun san jaje ko jaji gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi ba. Wai kuma irin wannan kaka samun hadawa ɗiyan hadawa an matsa musu su yi abin da za su yi. Tsakaninku da Allah, ko Fir'auna, Fir'aunan zamanin Annabi Musa, ko shi bai tausaya ma al'umma tai? Mutanen nan sun goyi bayan gwamna ko ba su goyi baya ne ba? To duk da jaje kuma inda ma gwamna na wani gari, gwamna yana nan jihar Sokoto zamanai yana kaddamar da ciyamomi, wannan bala'i ka faruwa an ɗau mutum sama da 150, ba wai ya tashi ya sheka da gudu ya zo ya musu jaje ba, a'a, ya ma yi musu jaje ko da ta kafafen yaɗa labarai, ta kwamishinan yaɗa labarai ne, su dai ga gwamnan su yana yi musu jajen abin da ka faruwa, ya yi musu alƙawarin zai ɗau mataki, babu. Haka mutanen Binji, wannan wallahi wannan akwai matsala sosai. Haka sun ka zo garin Gandeza yau ɗin nan da nika yi muku magana, yau da safe sun ka halbe mutum biyu. Garin Diddide tsakaninsu da Wamako sun ka zo sun ka halbe mutum biyu. Amma mutanen Binji, irin matakin da kuka ɗauka yayi daidai. In wani ya ce muku ba a ɗaukar doka da hannu, ku ce Allah ya sa a ɗau uwa sai ku gano da gaskiya kai. In ba shi ba, tsakaninku da Allah mika sa a ɗau doka? Wai yanzu in kun ka bi ɗan ta'adda ma fa, in kun ha kashe shi, wai sannan kuka jan an fara surutu. Amma a kashe mutum 10 yau, a kashe mutum 5 gobe, a kashe mutum 3 jibi, baka jan an yi komi. Ko munafukan Allah suna nan suna hudan awa gwamnati uzuri. To a yi mata uzuri har duk a gama kashe mutane. Mu abin da muka ciyawa da mai girma gwamna yawa mutanen gabacin Sokoto, Allah shi mai haka nan. In ya taimake su, Allah ka yi mai wa da yayi musu. In bai taimake su ba, Allah ka yi mai wa da yayi musu. Su muka son ku bari su ce amin, su daga cewa mai girma gwamna na ƙoƙari. Tsakaninku da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa mana cikin hadisai ingantacci abin da ya kamata ku sani. Mutanen gabacin Sokoto an yi a ɗaukan muku civilian JTF. Yanzu abin da muka kakara ga gwamnatin Sokoto ba ta taimaki mutanen gabacin Sokoto ba, don bayyana ta nuna ba ta da ra'ayi da su. Mu abin da muka cewa a ɗauki civilian JTF ko da guda 300 ko wace local government. Idan muka ɗauke su 23 local government, muna da civilian JTF guda 6,900. Waɗannan civilian JTF a haɗa su da jami'an tsaro, miyan aikin da za su yi shine su hake garuruwa. Hukun garuruwa ko addini ya yarda da shi. Ba wanda ya ce ka zauna wani katon banza ya zo ya ce matarka ta taso, ta taso, ya ce ya ka ta kwanta shi zina da ita. To in kuna cewa gwamna ya so motocin miliyan 20 20 20, ana ɗaukar uwayen wasu North and South, to gwamnan local government biyu na ko local government 23 shike gwamna. Tsakaninku da Allah adalci na a ce gwamna ya so motocin miliyan 20, ana ɗaukar mata North and South naira 100 100, ga uwayen wasu can ana zina da su suna hannun su Bello Turji, ya yi shiru, bai jaje, bai zuwa ya kai musu taimako, ya ki ɗaukar mataki. Kuma tsakaninku da Allah an yi adalci? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ku ka'ida, mutanen gabacin Sokoto kowace local government ku tashi da matasan ku, kowa ya zama ɗan sa kai.
Zama ɗan sa kai don ku kare garuruwan ku addini na, dole na ku yi wannan. Cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ribadu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Ribadin yini guda saboda Allah khairun min ad-dunya wa ma alaiha, yahi duniya da duk abin da akanta. Ka tsaya don ka kare garin ku, ka kare musulmi, kada wani ya zo ya cutar da su, to ka yi yini guda kana wannan yafi duk duniya da abin da a cikin ta. Saboda haka ku sai hitillu masu dogon haske ku raba ma matasa. Wallahi magana ku kwanta wai cewa ai gwamnati tana nan tana cewa za ta yi, to don Allah in dai duk sati ana ɗaukar mutum 150, mutum nawa za a ragawa Sakkwato? Mutum nawa za a ragawa Sakkwato? Don haka ku tashi ku kare mutuncin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar iyali ne yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar jini ne yayi shahada. Ku tashi ku zama ƴan sakai, ku sai hitillu ku raba. Waɗanda adda arziki cikin ku su sai hitillu su rarraba. In wani ya tambaya ya muku hauka ya ce ba ku da lasin, ba a ba ku izini ba, ku ce faɗa mana inda Turji ya samu izini. Wallahi akan ma da bindiga babu lasin ya hiƙatun banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗau ɗiyarka, ya yi zina da ita, ya halbe ka. Yanzu fa manyan garuruwa suna nan suna tashi. Ku dibi garin Giyawa, ku dibi irin tarin arzikin da Allah ya wa wannan garin, suna nan sun zama 'yan gudun hijira. Garin ya wace, suna nan yanzu Sakkwato masu iya ɗaukar haya suna nan suna kama gidajen haya. Wasu na nan sun zama yawo ɗaya suka yi, ba su san ma inda sun kai ba. Wai gwamnatin jihar Sokoto na nan kuma jiran take a ce Allah ya saka mata da alkhairi. Tsakaninku da Allah akwai wanda zai zalunci Allah ya taimake shi? Muna roƙon Allah ka shiryar da waɗannan mutane. Ya Allah, waɗannan mutane Allah ya sa su gane wannan abin da sun kai zalunci ne, suna ne ta'addanci. Kuma wallahi sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, me hana su karɓa shine girman kai. Ƙaruna ba shi ya kowa kafirci duniya ba, to irin wannan yayi. Kuna fahimta? A cikin masu kuɗi ne kanuhi, a cikin masu mulki waye kowa ta'addanci? Fir'auna. Yana can Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, manya-manyan 'yan ta'adda guda uku Allah ya haɗa Annabi Musa da su. Don Allah akwai wani wanda an ka haɗa da irin waɗannan 'yan ta'adda? A haɗa ka da mai kuɗi na bala'i ko mai haɗa da addini, mai mulki na bala'i mai haɗa da addini, makiri munahuki na bala'i shine wa Hamana. Sai Allah ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Da Qaruna da Fir'auna da Hamana, haƙiƙa Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Me ya faru? Fastakbaru fil ardi, sun kai girman kai a bayan ƙasa. Allah ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu tsere muna ba. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto da ɗan ganzaginta da masu yi mata bambadanci sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, amma me hana a bari a ɗau mataki shine girman kai. Abinda Bahaushe ka cewa girman kai rawanin ciya. Wallahi in dai matsalar tsaro ba ku yi wani abu ba, ranar da ta faɗi ɗazu ta riga ku faɗuwa. Bi iznillahi insha Allah ranar da ta faɗi ta riga ku faɗuwa. Me ka nuna haka? Mu da ma mun saba da adawa, ko ba mu saba ba? 2019 da mun kai tawa Tambuwal martani, an ka zo zaɓe, Allah ya kawo jarabawa ya ci. Da ranar da ya ci zaɓe har ranar da ya faɗi, akwai rana guda da mun ka ɗaga mai ƙafa. Wallahi kakku aza za mu ɗaga mu waɗanga ƙafa, in kun ga mun ɗaga musu ƙafa gyarawa sun kai. Abu guda ka sa mu ɗaga musu ƙafa su gyara. Har yanzu abin da muka cewa mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka tuna rantsuwar da kai da Allah za ka kare mutuncin 'yan jihar Sokoto. Ka tuna rantsuwar da kai da Allah cewa ba za a ci amanar 'yan jihar Sokoto da kai ba, ba za ka ba da goyon baya a ci amanar su ba. Don Allah akwai cin amana kamar kana da iko ka ba su hannun 'yan ta'adda? Kullun yau a ɗauki uwan mutum, yanzu ka kaddarta yanzu kai yanzu da muke karatun nan tare da kai, don Allah ka kaddarta yanzu a ce mahaifiyarka tana hannun su Bello Turji, ya za ka kalli gwamnatin jihar Sokoto? Babu wani abu da ake yi na waɓasa. Duk wanda kun ga yana cewa gwamnatin Sokoto tana ƙoƙari, baban baɗe na bara na shi kai, wallahi babu wani ƙoƙari da take yi. Amma muna fatar Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su yi ƙoƙari, Allah ya shiryar da su. Wai ho yanzu don Allah mi gwamnati zai ragewa da shi ya ɗauki yan vigilante? Akwai abin da zai ragewa da su? Ya ɗauke su kawai a haɗa su da jami'an tsaro su zo lungu-lungu wuraren da 'yan vigilante ka iya zuwa, civilian GTA wuraren da suka zuwa, wallahi jami'in tsaro bai iya zuwa can. Don jami'in tsaro nawa an haka she, ku zo ku gani mi a tallahin da an kawa matansu. To amma gwamna yayi kunnen oshagu, abin da ya dame shi kawai ya zo nan ya buɗe titi kaza, ya buɗe, to mi ruwan mutane da titi, titi waɗanda za su hawan titi an kashe su. Koko don Allah gwamna, gwamnan local government biyu na. Local government 23 sun ka zaɓe ka, kuma wallahi kai ka san in don south, in don north da south da ka daɗe da faɗuwa. Waɗannan ƙauyukan da ake magana su sun ka zaɓe ka, ku diba yadda an ka maishe su bayi. Yau mutanen gabacin Sokoto ba su da bambanci da bayi Sokoto, don shi nika cewa babu gwamnati. In ka ji an ce akwai gwamnati sai dai ka ce ta su Bello Turji.
Domin umarnin da su Bello Turji ka ba su a gwamnan jihar Sokoto bai ba sai. Don duk mafi yawan ƙauyukan da as Sokoto haraji suke biya sannan su yi sannan su zauna. Bayan sun biya harajin, in kuma an ka bincika ba su da kuɗi, dole su tashi ko a kakkashe su. Kuma babu babba babu yaro, kowa kashewa akai. Amma munafukan Allah na nan bambadawa, suna ta mi, suna ta maganganu, bai kamata a bashi shi na to wai in ba a ban mu ba mi za a yi? Babu abin da wallahi za a yi, don ita gwamnatin jihar Sokoto ta sani duk matakin da ta son ta ɗauka, wallahi Murtala Bello bai gudun ta ɗauko wani iri. Kuma ku kun san wallahi Murtala Bello in yana gudun wani abu, maganganun da ya kai bai yi. Balle ma waɗanga, ni wallahi waɗanga wanda kun kasan biskin cikin ruwa ne ha ganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.